غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu, ya dawo da mu wannan jilsa mai albarka, a wannan ƙofar gida mai albarka, a wannan gari mai albarka, a wannan masarauta mai albarka, a wannan ƙaramar hukuma mai albarka, a wannan jiha mai albarka. Wannan guri gurin maulidin manzo Allah kenan. Wannan ƙofar gida, ƙofar gida na su Malam Idris Aliyu kenan da ‘yan uwansa. Wannan gari garin nasara kenan, nasarar doka, masarauta, masarautar Kakurun kenan a cikin ƙaramar hukuma ta Ungogo a cikin jihar Kano ta Najeriya. Kamar yau ne a bara muka irin wannan zama na mu tattauna, mu zakkarar da kanmu, mu tunatar da mu tarihin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mu ji wani abu daga cikin wato halayya ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, saboda ta zame mana abin koyi, sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda daman Allah Tabaraka wa ta'ala a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya ce: laqad lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. To zaman maulidi abin da ake karantawa kenan, jin kissar rayuwarsa da kuma tarihin rayuwarsa da halayensa, duk dai abin da ake nema koyi ake nema. Wacce take 8 a bisa lissafin da hukuma ta saki a gidajen rediyo, 8 ga watan Jumada Sani, wata na shida kenan a hijiriya, shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 1 ga watan 1 na miladiya 2023. Yau muna 1 ga watan Janairu na miladiya ta 2023, wanda wannan rana samun irinta sai an caza a cikin lissafi a halarar Allah, a cikin lissafi na alƙalma na asararai na Ubangiji. Saboda ita ɗaya ɗin a tara da ɗayar biyu ce, 1 ga watan 1, wato ɗayan kwanan watan da ɗayar shi watan, in an tara su biyu za su bayas. Idan suka ba da biyu, shekarar ta 2000 ce, sai a haɗa su huɗu kenan. Sai a tafi gurin 20 a ɗauko biyun a haɗa, shida kenan. Saura uku, in ka haɗa tara kenan. Kuma a sararin Allah suna ciki. Ko mutum ya gane ko bai gane ba, a sararin Allah muna yawan maimaitawa halitta, a sararin Allah suna cikin irin waɗannan alƙalma. Al'amarin Allah lissafi ne, kaga sunansa 99, kaga ba zai ce 100 ba. 99 ne, in kama ka tara akan tara, 18 za ta dawo. Saura ɗaya da ɗaya da takwas za ta dawo lambarta. So da kaga irin wannan ranar, irin wannan rana tana da asarari babba a cikin halarar Allah. Tun jiya ko tun safe, abin mamaki, abin mamaki, abin mamaki, sai ya zama ita kanta shekara ta hijira ɗin Sai ta zo take wannan dungun, take lissafa kanta da kanta. 8 ga watan 6, 1444. In ka ɗauki wannan ɗaya ta 1444, in ka ɗauki ɗayar ka ɗora a kan takwas ɗin farko, 8 ga wata, lambar tara za ta koma. Kaga kana da tara ƙwaya ɗaya ka riƙe kayanka. Yanzu abin da ya rage ma yanzu a cikin sauran lambobin, saura huɗu huɗu guda uku, kuma saura shida. To da ka ɗauki uku a cikin kowace huɗu, waɗannan huɗaɗen guda uku, duk ukun da ka ɗauka a cikin kowace huɗu ka ɗora ta akan shidan, tara za ta dawo. To kuma dama saura ɗaya, ita ma tara shi. Wala Allah an gane. Mala ya gani? Ai ita aka yi 8 ga watan 6 shekara ta 1444. 8, idan ka ɗauki shekarar dubu ɗin, ai lamba ɗaya ce. In ka sa wata kwanan watan na takwas, ka fitar da tara. Saura shida, tun da watan shida ne, kuma kana da ragowar huɗu huɗu har guda uku. To a cikin waɗannan hudun guda uku, duk hudun da ka ɗau uku a cikin ta ka ɗora wa shida, ai ka fitar da tara. Kuma ai wannan hudun da ka ɗauka saura ɗaya ce, kuma da huɗu ƙwaya biyu, su ma sun dawo wannan lissafi. Kaga ta musuluncin ta baka lissafi na alƙalma. Ta miladiyar ita ma ta musulunci ce, ita ma ta musulunci ce. Kawai muna cewa shekarar turawa ce, shekarar Allah ce. Kuma ita ce ma lissafin da ya ɗau hankali na halitta, saboda kwana 360 ne a cikinta. Kwana 360 ɗin nan kuwa tara ce. 360 ɗin lamba tara ce. Saboda haka wannan rana mai tarihi mai sirri ba za mu manta da ita ba. Yawwa, ba za mu manta da wannan rana ba. Allah mun gode. Kuma a zahirin ma ranar ahadiyya ce ita kuma, tunda Lahadi ce, Lahadi ce, ahadiyya ce. To wannan shine dai a taƙaice yan uwa. Muna gode wa Allah. Kamar yadda muka faɗa, ba dogon lokaci za a ja ba, saboda ga dattijai kuma ga 'yan nesa kuma ga yanayi na sanyi. Wata ne na Junairu, daman watan sanyi ne. Saboda haka kafin mu karanta wani abu daga cikin littafin Faidal Ahmadi, yana da kyau, tunda ana yawan karanta wannan littafi, ana yawan maimaita shi, makasudin maulidi kwaikwayon halin manzan Allah, kwaikwayon halin annabi. In ka zo gurin maulidi ka ɗauki wani abu daga cikin halin manzan Allah ka ɗabbaƙa, to za ka yi albarka. Halin annabi yana da yawa, sai dai kwaikwayo. Ba zai yiwu ka yi irin annabi ba, ba a yin irin annabi, sai dai kwaikwayo. To a cikin halin annabi maganar gaskiya yana da kyau. Da abin da za mu yi mu kamanta, da abin da za a yi da mutum a iya kamanta gaskiya. Ko da za a ganka ba gidaji, ko da za a ganka kidahumi, kai dai in ka kamanta gaskiya, ka ƙudure annabi Muhammadu kake koyi da shi, to wallahi za ka yi albarka. Annabi mai gaskiya ne. Kwatanta amana, amana kwatantawa, ba yadda za a ce muna ɗabbaka amana 100%. Amanan nan tun daga karan kanka da Allah ya baka amana kanka da kanka, kai kanka amana kanka da kanka ne da Allah ya baka, sai ka kiyaye. Sannan amanoni waɗanda suka gangaro hannunka. In an ce amana an yi shiru, sai kamar an baka ajiyar kuɗi ko an baka ajiyar abinci ko wani abu da hankali ya fi so ko zuciya ta fi so a ce ka kiyaye. To amanoni dai, to amanoni suna nan, hatta abin da ka san baka da ƙwarewa a kansa, kuma aka ce ga wanda ya fi ka fahimtar wannan abin, ka yadda wannan ɗin ya yi, ka ji daɗi, amana ce. Inna Allah ya murkum an tuwaddil amanati ila ahliha. Kaga maganar amanonin kuɗi kawai da muke yi da an tafi a istilahi, amma waɗannan amanonin a yanzu ai su suka fi tadawuri a cikin jama'a.
Mutum bai cancanci abu kuma wallahi ya san bai cancanta ba, amma ya zai kicin kicin ya ce shi zai yi, ya jefa kansa cikin ainihin haɗari da abin da yake zai cutar da al'umma. To yana daga cikin amana ga hukuma, amana ga duk wanda aka ɗora masa wani abu, ya yi ƙoƙari ya binciko wanda yake ganin yana da nasibi da hazzi a cikin wannan abun. In ya raba wannan abu, wani zai iya kaza, wani zai iya kaza, to ya ɗabbaka halin manzon Allah. Abu Zarri Gifari mai ƙarfin amana ne, Abu Zarri Gifari, amma ya zo ya roƙi manzon Allah ya bashi wani wakilci ya zama shugaba. Ya ce, Abu Zarri Gifari, ba za ka iya yin shugabanci ba. Abu Zarri Gifari ba zai iya shugabanci ba. Saboda mai? Saboda shi kuɗi a hannunsa ba sa kwana. Kaga gwamnati dole sai da tattali, dole sai da tattali. Sannan a gurguje, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da kulawa da zumunci. Wannan zamani saƙo ne na kusa da nesa. Kada mutum ya kuskura ya lalata zumuncinsa saboda abin duniya. Wallahi zan faɗi wata kissa a nan, amma ba zan faɗi suna ba, dan abin ya ban mamaki kuma ya bani haushi, ya bani takaici. Ɗaya daga cikin mutanenmu a nan, ko mutum biyu, sun san wannan labarin, kuma ba tsohon labari ba ne, labari ne wanzajje wanda aka yi shi ko kwana 5 ban yi da jin labarin nan ba, kuma gaskiya ne. Mutum ne yana da ƙanwarsa uwa uba ɗaya. Ƙanwar tasa sai ta haifi ya. Da ta haifi ya, sai wani mutum mai kuɗi ya auri wannan ‘yar. To mai kuɗi ne, yayanta uwa ɗaya uba ɗaya, saboda bala'in son duniya sai ya ɗauki ‘yarsa sai ya kai wa wannan mutumin miloniya, ya ce sai ya auri ‘yarsa, sai ya auri ‘yarsa. Wanda da in ya je inda zai je yana sauka ne a gidan waccan ‘yar ƙanwa tasa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wannan ba wani ba fa wai ni ne kat ba a littafi ba ne. Yau a zamanin da ake ciki, kaga abin a zahiri ya halatta, domin a ƙa'idar aure duk mata biyu, formula ce ta fiƙihu, duk mata biyun da za ka ƙaddara ɗaya mace ce ɗaya namiji, in akwai aure a tsakaninsu, to ya halatta haɗa su, a iya haɗa su zaman kishi, mutum ɗaya zai iya auren su. Zan sake maimaita wannan formular. Duk mata biyu da za a ce da ɗaya mace ce a ƙaddare ɗaya namiji, aure ya halatta a tsakaninsu, to in mutum ɗaya ya aure su, in matan ne, ba a saba wa shari'a ba. Yanzu kaga shi wannan bawan Allah da ya ɗauki ‘yarsa ya kai ta gurin wancan mai kuɗin, bayan ku akwai ‘yar ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya a gidan, kuma in ya je ita take saukansa, baba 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 baba, san duniya. Kuma mai kuɗin ba wacce yana son yabba ba, ɗaukan ta ya je danna ta ya karfa karfa. Dan Allah ba lalata zumunci ba a nan? Abin ya halatta asali, amma ba wace yana cewa ana barin halal don kunya. To irin wannan abin ne. Wannan fa ni nake gaya ma wannan. To kaga wannan zai ɓata zumunci. Barin halal don kunya, mun sha faɗa a ka'idar karatun fiqh. Mutum yana da uba, ubansa yana da yaya uwa ɗaya uba ɗaya, ubansa yana da ƙane uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan yaro sai ya je nemo aure. Da Allah, da kai kuɗin aure Da tambaya, mahaifinsa ne yake kaiwa a al'adar mu ta Hausa ta alkunya? Ta nake kanan ubansa ne ko yayan ubansa. To idan yaron aka nemo masa aure, aka auren, auren ya ƙi yiwuwa, ya saki matar, kanan ubansa da ya nemo auren, in ya ga yana so, zai iya zagaya ya aure ta. To kaga ana ita ce kalmar da Bahaushe ya ce ana barin halal don kunya. Shi ma kuma idan kanan uban nasa ko yayan uban nasa yana da mace ya sake ta, ta gama ta kaba, ta gama idda, in ya zagaya zai aure ta, in ya zo za a kai kuɗin aure, wa zai zo ya nema? Ta nake gurin kanan ubansa zai ce ya je ya gano wata bazawara, ya ce wace ce? Ce sakin wawa. Ya ce a ina? Ya ce wanda ka sani. Ta kai ni ne wawa. To irin waɗannan kalmomin su ne da Bahaushe ya ce ana barin halar don kunya. Yana da kyau, tun da Annabi ya ce kar a saba abin da yake zumunci. Abin a zahiri ya halatta, amma duk abin da zai zo a tsinke zumunci a irin wannan zamanin a nisance shi. Ko kai aka cuta, ka yi haƙuri. To Annabi ya ce a tabbatar da kulawa da zumunci da nassin Allah kuma. To saƙon Annabi kenan a wurin maulidi. A ƙara ɗaya ko? Yauwa, a ƙara guda ɗaya. Wannan zumunci yana da faɗi, amma dai a bar shi iya haka shi zumuncin. Mun yi maganar gaskiya, mun yi maganar amana, mun yi maganar zumunci. To Annabi mai raya halitta ne. Me nake nufi? Ba ina nufin shi yake kashewa yake raya ba. Idan aka ce raya halitta a yaren shari'a, kamar ka ciyar da su, ko ka shayar da su, ko ka tufatar da su, ko kana da gurin inda za su zauna na gida ka ba su su zauna, shine ta'amiru shaksin, raya ɗan adam. To Annabi ya zo da raya ɗan adam, da na kusa da na nesa, da wanda zai ji ni a nan gaba, da wanda zai ji ni ma har ila masha Allah. Duk abin da ka san za ka iya raya ɗan adam, ka taimaki ɗan adam, ka taimaki ɗan adam a raya shi. In Allah ya baka dama ko a me ka yi iya bakin ƙoƙarin ka rayuwa, Allah zai albarkace ka. Ka zama mai raya ɗan adam, ba mai cutar da ɗan adam ba. Da iliminka ne, da dukiyarka, da mulkinka, to wani abu da kake ganin za ka yi participating a ciki, ka taimaki mutum ya ji daɗi ya rayu, ko da ta rana ɗaya ce. To ka sa wa kanka mai kishi a addinin Allah, a sunnar manzon Allah, don taimakon wani. Mala wani yau an yi taro a Tudun Wada. Dagacin Tudun Wada ya cika shekara 20, ya yi bikin shekara 20. Haka ne ko? Ya nannaɗa wasu mutane da mukamai daban-daban wanda aka san suna taimakawa mutane a wannan unguwa, dattijansu da gwarazansu da 'yan bokonsu da wane ne, an yi wannan biki. Allah ya sani ba mu san haddani a ciki ba. Kaga ya ba sani ba ma. Ni an karrama ni. Babu. Zan ce to ai da kun faɗa da wuri. Kada da rakiya. An karrama ni, kai kaga takardar. To an karrama ni. Kuma an ce ni ne mafi ƙarancin shekaru a cikin duk waɗanda aka karrama da su. Saboda sun fahimci cewa wai muna taimakawa mutane ne, to Allah kai abin taimakon. To gaskiyar magana yan uwa, babu yadda za a yi ɗan adam yana da abin da zai taimaki wani kuma ya ki taimakonsa ya ce yana da bajinta a gurin Allah. Ba ka da wata bajinta, ba wani abin da za a gaya Allah ka cutar da halitta, domin alkhalqu iyalun lahi, shi iyalan Allah ba wai mata ko ɗa, lam yalid wa lam yulad. To lallai taimakon halitta, Allah ya ba mu abin da za mu taimaki halitta. Allah ya ba mu abin da za mu taimaki halitta. Allah ya ba mu abin da za mu taimaki halitta. Halittar nan ƙololuwa dai mutum.
Mutum shine ƙololuwa, amma Annabi ya ce an shayar da kare ruwa. Gufira limra'atin mamisatin marrat bi kalbin ala rasi rakiyin yalhasu kada ya gatala wal adashu fa naz'al khuffaha fa awsada bi khimariha fa naz'al lahu min al-ma'i fa ghufira laha bidhalika. To da saboda haka mutane, al'umma manzo Allah, dan Allah, yanzu canjin kuɗin nan da aka yi, akwai waɗanda an ce kuɗin da suke gurinsu ɗaki ɗaki ne, buhu marmashewa suke. Ka kai banki a carke ka, ka bari ka yi asara, billahi lazi la ilaha illa ce marmashewa suke, an damfare. Kuma irin wannan zaka samu maƙotansu suna kwana da yunwa, wasu ma har yan uwansu. Wannan irin dukiyar ba ta sha'awa ba ce, marmashewa suke, suna ta gargajewa. Kwanan nan ma na ji labari ne ana wajejen, ne ban sani ba, wai a sha zo nan wajejen ana kawo mutanen kuɗi ta dubiyan ba. Wallahi tallahi, wai a nan wajejen ma aka yi kawo mutanen kuɗi, motoci. To kai ranka daɗe, tura muke, ranka daɗe. Sai da mata suka zo biki, sai iyalai na suke ce ai a wajejen ku wasu, amma lokacin da aka fara zubarwa wani ya je ya samu. Haka ne, wani ya je a farkon da aka fara zubarwa, daga ƙarshe sai aka daina bari a samu, ƙone su kawai aiki. Mota mota, ba wani ba, motoci cike da takardun kuɗi, ba da mai ba. La ilaha illallah. Ya kusa ga so abubuwan suna da yawa irin wannan, akwai takaici. Mota mota, kuma kuɗin ba za su karɓi masu kyau hadisa da ya je samu na farkon. La ilaha illallah. Jama'a, kun je kusa da kuɗi, ko ka samu labari da kuɗi bayan an hana kenan.
Allah ƙara lafiya.
Bayan an hana kenan. Ai daga nan ana ganin hayaki na kuɗin ke, amma mutanen nan sun tsallako da jan mai a rashin sa'a wallahi. To Allah ya kiyaye. Muna magana ne a bisa raya halitta. Malam Kamala, ai kama ka samu labari ko? Ko sai yanzu? To ka ji wallahi, wai ka ji mota mota. Mota mota, ba ku magana buhu buhu ba.
Da wani sirri kamau kenan za a yi musu.
Wallahi ala gafata mala. Wallahi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bawa tsokaci cikin littafin Faidar Ahmadi, Shehul Islam ya yi basmala, ya fara da sunan Allah, ya yi salati ga manzon Allah, ya ambaci sunansa shi Shehul Islami, zallar sunansa, dan ya ce shi ɗan Alhaji Abdullahi ne, baya gushewa yana mota cikin jamala ta Ubangiji. Sai ya ce kuma wannan littafi ne wanda ake kiransa Kwaranye na Ahmadu. To wannan suna Ahmadu sunan manzon Allah ne. Sannan a ɗariƙa mu 'yan Tijjaniya muka ce Shek Ahmadu Tijjani sunan manzon Allah ya ci, jikan manzon Allah ne. To da ya ce kwaranye ne na Ahmadu, asali manzon Allah kenan. Dan asalin al'amari kudura, sannan ya zo mu'jiza, sannan ya zo karama. To ya ce wannan kwaranye ne na Ahmadu, shi wannan littafin wanda ya tattaro maganar haihuwar manzon Allah. Ya gode wa Allah da siffofin Allah, godiya ta hamdu da godiya ta shukuru. Ya shaida ba an bauta da gaskiya sai Allah, ya shaida Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ya yi salatul Fatiha daidai wannan guri. Allahumma salli ala sayyidina محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shehul Islam ya ce bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske ya so bayyanar da samar da halitta, sai ya kagi hasken manzan Allah, ma'ana ya tsagi hasken manzan Allah daga haskensa. Shi manzan Allah hasken Allah ne. Eh, qad ja'akum min Allahi nurun, min Allahi nurun, wato haske daga Allah. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama haske ne daga Allah. Allah tabaraka wa ta'ala da ya nufin samar da halitta, saboda ta cikin hasken manzan Allah za a samar da halitta kenan, sai aka tsagi hasken nan na sayyidul wujudi tun kafin hijabai, kafin al'arshi da abin da ke gefen al'arshi. Ya sanya wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ginshiki yana tasbihi, wato ginshikin haske yana tasbihi tun kafin abin da ake kira lu'ulu anya, shine addurra, tun kafin kursi da shekara 200,000. Maulana Shehu Islami wasu Aratul Arami ya kawo hadisi na Sayyidina Aliyu a cikin littafin Faidul Ahmadi, ya ce daga Sayyidina Aliyu wannan hadisi yake. Sayyidina Ali ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hasken annabi, hasken sa kenan shi manzon Allah, tun kafin ya halicci sammai da ƙasai, kafin ya halicci al'arshi, kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci dukkanin annabawa da kimanin shekara 624,000. Daga nan Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai 12: hijabin farko na ƙudura, na biyu na azama, na uku hijabul minna, na huɗu hijabul rahama, na biyar hijabul sa'ada, na shida hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 10 hijabul rufi'a, na 11 hijabul ta'a, na 12 hijabul shafa'a. Allah ya tsayar da manzon Allah haske, ya bauta wa Allah da abin da ya fi dacewa da shi cikin tasbihi. Laqad abadal maula wa ma samma abidun siwahu wa min anwarihi al-arshu wal falak. Bari mu je Ibrahim daman da yake wannan ya shayar da mu lamarin manzon Allah. Makarantarsa makaranta ce ta koyar da lamarin annabi. Yana cewa saqafatu Ibrahim wal ilmu kulluhu madinul Imam al-Hashimi wa fadluhu. Saboda haka wannan bauta da manzon Allah ya yi a waɗannan wato hijabai, hijabin ƙudura, Allah ya tsayar da manzon Allah a haske shekara 12,000 yana tasbihi, a hijabul azama shekara 11,000, a hijabul minna shekara 10,000, a hijabul rahama shekara 9,000, na sa'ada shekara 8,000, na karama shekara 7,000, na manzila shekara 6,000, na hidaya shekara 5,000, na nubuwa shekara 4,000, na rufiya shekara 3,000, na da'a shekara 2,000, na shafa'a shekara 1,000. Manzon Allah yana tasbihi da abin da ya fi dacewa da Allah. Akwai kasida da Maulana Shehu Islam ya kawo a cikin wannan littafi, tunda mun ce wato tsokaci muke yi ciki, muna tsuntsunto wasu nukadu daga cikin shi wannan littafi na Faidul Ahmadi. Akwai a kasida ta Abbasu dan Abdul Muttalib, wanda matsala'inta min qabli hadith fi balali wa fi mustawdain haythu kusifu al-waraqu thumma habata al-balad la basharun anta wala mudghatun wala alaqu. Wato ya bi manzon Allah ne a gaban manzon Allah yana cewa ya Rasulullahi, kai tun kafin halitta kayi tsarki, tun kana ajiye a tsawon annabi Adamu. Ai shi manzon Allah haskensa ya girmi annabi Adamu. Shi manzon Allah ɗan annabi Adamu ne a jiki, amma baban annabi Adamu ne a ruhi. Shine fala ba'u turran lil amini da nono, duk iyaye ƴaƴan manzon Allah ne. Wato hatta annabi Adamu da annabi Ibrahim a ruhi suna bin bayan manzon Allah.
Amma a jasadi annabi ɗansu ne. To abin da Abbasu yake faɗa kenan, ya faɗi maganar kasancewar manzon Allah zuwan annabi Adamu, da maganar jikin na Hawwa'u, da maganar biyowarsa jikin annabi Shusu har zuwa annabi Ibrahim har zuwa annabi Isma'ila. Wannan kasida abin da ta yi magana kenan. Sannan akwai wato Ibn al-Khatib ya yi manzo Allah yana ya Mustafa min qabla da chati Adamin wal kaunu lam tumtalahu azalaqu. Ya zababban halitta tun kafin kirkirar annabi Adamu, tun ma ba buɗe kaunu ba. Shi manzo Allah shine al-fatihu lima ughliqa. In ka ji an ce al-fatihu lima ughliqa, wai menene ma ughliqa ɗin nan? Kullu masu Allah shine karatun. Kullu masu Allah shine karatun da za a iya fahimta a tsaya iya nan. Ko kuwa yauwa, mu tsaya iya nan, saboda li kulli maqamin inda raita maqala, li kulli maqamin inda raita maqala, walaysa sawa'an aqilun wa aqu masi. Kowane guri akwai abin da ake iya faɗa. To ko wace ƙwaƙwalwa akwai gwargwadon abin da za a fesa mata ta karɓa. Wata ƙwaƙwalwa aka fesa mata wani abin ba za ta karɓa ba, shakku za ta yi. Sai ta shakku. To kuma ba gwaninta ba ce ka faɗi ilimin da ƙwaƙwalwar ɗan adam ba ta kai ma ya bayani ba. Da zan na wani ɗan jarida, Malam Ahmad Idi Ismaila, yana labarin tsarin wasu taurari da wasu duniyoyi. Da kansa yake cewa yanzu ban na ci gaba ta zai nema mahaukaci ne. Da kansa, wallahi tallahi, ya na jin sa. Shi da kansa ya fara garga kansa, yace ya gyara ya tsaya nan. Yace yanzu da na ci gaba ma mutane wannan mahaukaci ne yanzu da rediyon nan. Kuma gaskiya yake faɗa. Yawa. To da ga wannan kenan yan uwa. Akwai hadisi da Shakal Islam ya kawo a cikin wannan littafi na Faidul Ahmadi, wanda yake cewa an rawaita cewa manzo Allah ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga hasken manzon Allah Allah ya halicci komai, komai fa kaji ba. Wata rana manzo Allah ya tambayi sai da Umaru, ya ce ya Umaru, ka san ni ko waye? Ai sai na Umar ba zai san hakikanin manzo Allah ba. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi yajibu jami'ul kauni an amri kaunihi. Ba wanda ya san hakikanin manzon Allah sai Allah. Sai manzo Allah ya ce da sai na Umar, ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai. Wannan haske sujada shekara 700 halara Allah. Farkon abin da ya bauta Allah haske na, ba dan alfahari ba. Sannan manzo Allah ya ce da sai na Umaru, ka san ni ko wane ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, lawal mahfuz daga haske na, kursi daga haske na, alƙalami daga haske na, hasken maganai daga haske na wanda suke kan hankula, hasken ma'arifa na sanin Allah daga haske na. Ba dan alfahari na faɗi wannan ban ji manzon Allah. Domin shi manzon Allah babban alfaharinsa ka kira shi bawan Allah. Manzon Allah ya ce da sai na Umaru, ya Umaru, ka san kowa ya ni ne wanda Allah ya riƙe alƙawarin annabawa, wato cewa idan ya turo su, idan na zo zan zama sabbai na a ƙaddare, sai da suka yarda, kuma za su baiwa ainihin wato al'ummar su labarin cewa su ‘yan share fage ne, ni ina nan tafi. Wata rana manzo Allah yana zaune da sayyidina Jabir dan Abdullahi, sai sayyidina Jabir yake tambayar manzo Allah, ya Rasulullah, ina tambayar farkon abin da Allah ya halitta. Sai manzo Allah ya ce, ya Jabir, Allah ya halitta hasken annabinka Annabi Muhammadu. Wannan halitta a wannan yanayi ba a maganar lokaci, sai wannan haske dinga kewayawa a wannan yanayi da ba lokaci ko lawul mahfuz ko alƙalami ko aljanna ko wuta ko wani mala'ika ko maganar sama ko ƙasa ko maganar rana ko garin wata ko wani mutum ko aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala da ya so halittar halitta sai ya rabu wannan haske, wato ta cikin wani abin alwari ya arshiyar falak ɗin kenan. Cikin hasken nan na manzo Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci komai. A shi sa Maulana Shekul Islam ya yi yabo a nan yana alal muzaffar mukutari min masharil bibi salatun wa taslimun min al-kulli wal ba'di. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين Walhamdulillahi rabbil alamin. Maganar halittar sama, ƙasa, wuta, aljanna, duniya, lahira, duka ne daga hasken manzon Allah ne. Allah ne zai halicci Annabi Adamu, sai halicci Annabi Adamu da ƙudurarsa, wato da tafin ƙudurarsa kenan, kuma ya busa masa numfashi, kuma ya sanya hasken manzon Allah a tsaron Annabi Adamu, wanda Alƙur'ani ya ce wa qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, wato kisra halittar Annabi Adamu kenan. To hasken manzon Allah da aka ji a tsaron Annabi Adamu, kuma aka zaunar da Annabi Adamu a cikin aljanna. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mala'iku su dinga tsayawa a bayan Annabi Adamu sau sau. Annabi Adamu yake roƙon Ubangiji, ya Ubangiji, waɗannan mala'iku me ke gare su ka tsaya bayana? Ce suna kallo ne zuwa cikin Annabi Muhammadu, wanda shi za ka haifa annabin ƙarshen zamani. Ya roƙi alfarma a dawo da hasken annabi goshinsa, an dawo da shi. Ya roƙi alfarma a dawo da hasken manzo Allah hannunsa na sababa, an dawo da shi. Shine dai abin da muke kawo a taƙaice. To haka dai hasken manzo Allah ya zama abin kiyayewa ta tsawar fila gawari fi kulli haikalin wa ta badalin nasi karman muqaddasa ko wa ta tsawar fila gawari fi ko iz kana wadahu tanakara an ainin basirin mutahis. Duk shawar salam ya kawo wannan. To haka dai Allah ya tsare hasken nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu zuwa Annabi Idrisu zuwa Annabi Nuhu zuwa Annabi Hudu zuwa Annabi Ibrahim zuwa Annabi Ismail zuwa tsarkakan mahaifa. Allah ya tsarkake nasaba ta Annabi, babu wani uba ko uwa wanda za a ce sun yi fasikanci wanda zai zama a ce ta ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya biyo ta bayansu, ya biyo ta bayansu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Haka Allah ya tsarkake wannan haske na Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
To, annabi kenan. Haka Allah ya tsarkake silsila ta magabatan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba wata wato wata mahaifiya wadda za a ce ta yi fasikanci ko wani mahaifi da za a ce ba ta aure ya haifi manzon Allah ba. Allah gwani na gwanaye ne. Allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidina. An fassara cewa annabi ya kewaya ta tsatsan bayan Allah yardaddu. Haka dai al'amarin ya kasance zuwa ga Sayyidi Abdullah. Shehul Islam ya kawo cikin littafin cewa sai ga hasken manzo Allah yana kirkirawa a goshin Sayyidi Abdullahi. Har magana da ya a farfajiyar harami, wato a abda, sai ga sarƙoƙi suna fita guda huɗu, ɗaya gabas, ɗaya yamma, ɗaya ta tunkare da sama, ɗaya ta zama bishiya koriya lib-lib, halittar gabas da yamma suna jin inuwa. Da gari ya tambayi masu fasar barki, suka ce gaskiyar fasar barkinka za ka haifi wanda ahalin sama da ƙasa za su zama a ƙarƙashin tutarsa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka lamarin auren mahaifin manzon Allah da ya zo bayan kwacewar mataye kyawawa, san kowa kin wanda ya rasa, sun nemi ya aure su. Ya inganta ma ko ta da Yahudiya Da ta gano wannan haske na manzan Allah a goshin Sayyidi Abdullahi, ta ce ya zo ya lalata da ita, za ta ba shi raƙumi 100, wanda mun sha karanta wannan dogo kissa wanda muka haddace ta a bakin Khalifa Ismaila, Khalifa Shoman Tijani, tun kafin mu zo wurin da take yana yawan maimaita ta. To dogo kissa ce cewa za a ba mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama raƙuma 100, wato wanda aka fanshe shi. Ya ce a'a, gara dai ya jira aure, shi ne dai ƙarshen magana. Hamal haramu fal mamatu nuna ko ya ce ai gara mutu dan yi lalata da halar ba gagara ce, bari ci gaba da nemo bayyananta. Haka dai har shi mahaifin maza Allah ya gaya mahaifiyarsa nemo masa matar da zai aura, kuma aka nemo sai da Amina yar Wahab, kuma aka yi auren a cikin watan Rajab, a cikin daren Juma'a aka ɗau cikin manzon Allah. Idan ba manta ba, a cikin watan Rajab ɗin nan Allah ya umarci mala'ika Ridwan ya buɗe aljanna Firdaus saboda haɗa cikin manzon Allah. Mai kira ya kira mala'ika ne a sama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a cikin wannan dare a cikin mahaifiyarsa. Gumaka da sun karere da Ƙuraishawa suna cikin fari da wahala da yunwa, arziki ya zo musu ta ko'ina, bishiyoyi suka ɗau kore, suka sanya shekarar ɗaukar cikin manzon Allah shekarar murna da walwala. Dabbobi sun yi furici, dabba ta kalli dabba ta ce, na rantse miki da ubangijin Ka'aba, an ɗau ciki da fitilar duniya, shugaban mutanen duniya. Dabbobin gabas sun yamma, na yamma sun yi gabas, na kudu sun yi arewa, na arewa sun yi kudu, suna bishara. Haka nan halittu cikin ruwa. Haka nan a cikin abubuwan da aka gani na ajaib, gadaje, jam'i ne na gado, duk sun karere na sarakuna masu ƙarfin mulki a wannan lokaci. Saboda mai guri ya zo, mai tabarma dole naɗe kayansa. To haka abin da ya afku kenan. Akwai maganar zuwan annabawa, wato a fili ga sai da Amina, Allah ya yi mata hijabi, ta ga annabawa daban-daban, tun daga Annabi Adamu ya zo yana bishara cewa manzon Allah shine shugaban mutane, alfaharin Bani Rabi'a da Bani Mudar. A wata na biyu Annabi Shisu ne ya ce manzon Allah ne ma'abocin sanin ma'anar Qur'ani. A wata na uku Annabi Idrisu ne ya ce manzon Allah shine jagora. A wata na huɗu Annabi Nuhu ya ce manzon Allah shine ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe. A wata na biyar Annabi Hudu ya ba da bishara cewa manzon Allah ne ma'abocin ceto. A wata na shida Annabi Ibrahim ya ba da bishara ga sai da Amina cewa manzon Allah shine annabiyul jalilu, annabi madaukakin annabi. A wata na bakwai Annabi Ismaila ya ce manzon Allah Annabi Muhammadu kyakkyawa ne mai rinjaye. A wata na takwas Annabi Musa ya ce da sai da Amina tana ɗauke da Annabi Muhammadu wanda za a baiwa Alƙur'ani. A wata na tara Annabi Isa ya ce manzo Allah shine abin girmamawa kuma manzo abin kambama darajojinsa. Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami ya yi salatul fatiha nan.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sai da Amina ta ce da su ciki da maza Allah ita bata ji alama ba, bata ga wani ainihin laulayi ko amai da makamantansu ba, kawai dai ta gabata al'ada. Kuma sai ta ga wani mutum tsakanin bacci da faɗake, ce shin kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta? Sannan wannan mutum bai sake zuwa ba sai da haihuwa ta kusa, ya ce in kin haife shi kice kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada, ki sa masa suna Muhammadu. Yana daga cikin irhasat da Allah ya baiwa manzo Allah, wato sharar fagen mu'jiza kenan. A shekarar da aka haifi manzo Allah ba a ɗau ciki da 'ya'ya mata ba. Wasu malamai sun ce a watan ne ko a ranar, wasu malamai sun tafi akan shekarar. Maulana Shehu Islami ta shekarar ya ɗauka, kuma ma ita muka ɗauka.
Haske ya shiga gidajen mutanen Makka. Katangun Kisra sun girgiza, akwai kasantattu sun cika da bishara. Ƙoramar Sawata ta tsaya cak, da ƙarshe ma ta ƙafe. Wutar Farisa da aka shekara 1000 ana hura ta, ta mutu saboda towar manzon Allah. Haka kambin sarkin Kisra. A cikin daren farko a Rabiul Awwal, farin ciki ya tabbata daga Sayyida Amina. Dare na biyu an bata bishara da samun buri. Dare na uku an ce ta ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyar Allah, hamdan wa shukran. Dare na huɗu ta ji tasbihin mala'iku a sama. Dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim a cikin bacci yana cewa Annabi Muhammad ma abocin daraja ne ɗaukaka. Dare na shida ta ji cikar farin ciki, kuma bai yanke ba, bai rauni ba. Dare na bakwai, wato hasken yarda ya tabbata ga Sayyida Amina. Dare na takwas ta ji harshe na murna da wato farin ciki yana kira cewa ya Amina, haihuwar hasken haske, haihuwar watan watanni ta kusata. Dare na tara arzuka da wadatuwa sun bayyana gare ta. Dare na 10 ta ji amo na mala'iku. Dare na 11 dukkan gajiya ta batta. Dare na 12 ta ji alamar naƙuda tana so ta kama ta. Sai da Amina ita kaɗai ce a gida lokacin da naƙuda ta zo mata, ta ga farin tsuntsu ya zo ya shafi ƙirjinta. An zo mata da abin sha fari, sai ta ɗauka ta sha, sai haske maɗaukaki haska gare ta. Sai ta ga wasu mataye dogwaye kyawawa sun kewaye ta, irin 'ya'yan Abdulmanaf. Take tambaya daga ina? Ɗaya ta ce kake damunin ce Asiya, wannan mumina ta zamanin wato Annabi Musa, wadda ta ba da kariya ga Annabi Musa, wannan matar Fir'auna kenan. Ɗaya kuma ta ce na Maryam. Ta ga dibaji fari ta sai da Amina ta ga mala'iku da siffan mutane, hannayensu akwai suntula, ɗan ƙananan kofuna kenan, ko kuma ibrik in an fassara da buta. Ma'anar ta biyu ce shi ibrik, ana kiran ibrik buta, ana kiransa suntuli, ɗan ƙaramin kofi kenan, finjali malaman zaure suke kiran wannan. Sai ta ga garke na tsuntsaye sun zo sun lube ɗakin ta, bakunan tsuntsayen na zuma ruzu fuka-fukansu na yaƙutu. Sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Sai ta ga tutoci guda uku ababen kafawa, ɗaya tuta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya kan Ka'aba. Ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar ke saboda girmamawa ga wanda halittar Allah suke girmama shi, mutane da aljanu da dukkanin sauran halittar Allah, manzon Allah kenan. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من أحبه الله واجتباه.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من اصطفاه مولاه لنفسه في سابق الأزل ونباه.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المقرب المبرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المؤيد المنصور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم السيد المذكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي المشهور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الممدوح المشكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفريح المسرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الورع الزاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الحق الشاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السريع الماجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناسك العابد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخالق المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الذاكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجميل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
To kasance wannan salatin taslimi yana da tsawo sosai, kuma ga lokaci ya kusa 11 za mu tashi, kuma ga wani bajimin malami ya zo, Sheikh Malam Muhammad Ma'in, wanda halara ta Allah ta manzan Allah ta haɗa mu da shi a banan nan. Na ji ya shiga hankalina, ya tafi da tunanina wajen girman manzan Allah, kamar yadda jiya ya yi saukar ƙur'ani a makarantarsa, ɗalibai da yawa sun sauka a nan Bacirawa yake, kuma na zo wannan sauka da safe, kuma ya yi maulidi, kuma na sake dawowa maulidin duk dai a jiya. To mun haɗe cewa wasu maulidi ne, na ji ya yi faɗa akan masu surutu a lokacin da ake karatun lamarin manzan Allah. To daman ni daman za ni ce ta tadda mu je mu yaƙin ruwa ya tadda sakaina, kaga sai a tafi. To wannan ta sa sai muka kullu da shi. To kuma ya yi alƙawari zai zo, da sha nake da ruwa zai zo a ce ya yi jawabai na a makwacin kai baka haɗa mu da shi ba, kuma kai makwacin ka ne. Ala gama ta mala, ala gama ta mala, nan ne garin mu, shi ma Malam Abdurrahman nan ne garin su. Eh, nasara kenan. Shi wannan maulidi tun muna yan dagwai dagwai ake yin sa, tun kafin mu fita harkar karatun Alƙur'ani ake yin sa. To saboda haka ɗan uwa, a nisa cikin addu'a, za mu takaita mu bashi mintoci ya shayar da mu, ya sa albarka cikin wannan karatu. Allah ya sa albarka a wannan gari da wannan muhalli. Duk wanda ya zo wannan guri, Allah ya biya wa kowa bukatunsa. Wannan karamar hukuma tamu ta Ungogo, Allah ya ƙara albarka a cikinta, da wannan jiha tamu, da wannan ƙasa tamu Najeriya, da dukkanin ƙasashen musulmai. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Shehannanmu, Allah ya saka musu da alhairi. Shehu Tijjani Abul Abbas da Maulana Shehu Ibrahim Inyass, da irin su Shehu Tijjani bin Usman, irin su Shehu Malam Inuwa Madabo, wanda wannan nahiya ƙararsa ce, nahiyarsa ce, shi ya zo ya ɗabbaka waɗannan al'amura na lamarin manzon Allah. Allah ya saka masa da alhairi, kuma Allah ya albarkanci zuri'o'insa da jikoki da dukkanin sauran masoya da dukkanin almajirai. Allah ya mana albarka da duk waɗanda suka jibince mu, alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar yadda muka faɗa, ba ma san saba lokaci, zan miƙa abin magana ga Malam Abdurrahman ya gabatar da Malam Ma'in, amma a zauna, a zauna yan uwa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, sai Malam Aminu, Allah ya saka da alkhairi. A kamar yadda ya jawabi, akwai ɗan uwa Malam Ma'inu, wanda shi ma zan miƙa abu wannan magana wajensa cikin ɗan daƙiƙu ko mintoci, domin ya zama ya gaisa da al'umma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan gari a Mukallawi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أيها الأعزاء والمستمعين الكرام من كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayenmu, shehananmu, malumanmu, yayyenmu, abokananmu, ƙannanmu, maza da mata, musamman jagaba a wannan guri, a Sayyidi Muhammadu Amin, da kuma ɗan uwa da na gani shi ma kuma ɗan uwa abokin tafiya, Malam Abdulrahman. Muna masa laƙabi da Kurna, kuma sai na ji an ce ɗan Nasara. To mu a can Malam Abdulrahman Kurna muka san sa. To kuma sai ya zamanto ashe ga tushen nan. To alhamdulillahi, yan uwa na a cikin Allah, a cikin manzon Allah, kuma wanda muke tafiya ta ɗabbaka sunna ta sayyidina Rasulullahi. Ba abin da zan iya cewa, tunda Mala ya ce komai, duk inda aka yi karatun Faidul Ahmad ya an gama abin da za a yi, an gama karatu. To amma a yi riko da Annabi, a yi riko da Annabi. Duk inda za ka kama ba sha ba ne, shan ka manzon Allah, domin shi kullum yaban ka yake yi. Zai tafi ya ce ummati, da ya farka zai ce ummati. To kaga ba abin da za ka riƙa sai manzon Allah. Wanda wannan shekara da ta kama ta Bature, ita ma tana tafiya da wata sunna ta manzon Allah, wato biyar ce ta tadda biyar, kaga za ta baka 10. Kuma huɗu ce ta tafi biyar, shida kuma ta dawo biyar. Sai da haka yan uwa, wannan bayani tunda an ce 11 za a tashi, ni ba zan iya bayani ba a nan, afuwa za a yi mini. Amma tun da malam ya yi komai, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu juriya da irin wannan ɗawainiya da suke yi. Ba a nan, ba a nan, ba a nan, ba a nan, ba don komai ba, ba don kuɗi ba, ba don komai ba, ana yi ne saboda manzon Allah. To Allah ya ƙara musu soyayya, Allah ya ƙara mana mu ma soyayya, Allah kuma ya ƙara mana soyayya su, mu zauna da su, Allah kuma ya raba mu da su lafiya. Allah ya sa su yarda da mu kamar yadda muka yarda da su. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Alhamdulillah, ɗan uwa Malam Ma'in kenan, Allah ya saka mata alkhairi. Ɗan uwa, akwai maulidi da aka ce a sanar a wannan gari rana ya to insha Allah a ƙofar gidan limamin masallacin Juma'a, shi Malam Abdulkarim.